Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 40. Yawan faɗan da take sa shi a gaba da yi kullum, shi ya sa na ba shi shawarar dawowa kwana ɗakin Sallau, don ya rinƙa samun wadataccen bacci, saboda matsalar hawan jinin shi. Kamar bai ji shawarar tawa ba, daga baya kuma sai na ga ya koma ɗakin. Wata 11 cif na yi ina zuwa makarantar koyon sana'a ta Markaz kafin aka yaye mu, saboda yarda da aka yi cewar mun iya mu 10, ba biyar aka yi wa yayen, aka kuma yi mana kyautar ɗinki sabida gamsuwar da aka yi da ƙwarewarmu. Ko kafin nan kuwa ni kam na ɗan ɗau lokaci ina taɓa ɗinkina a gida, a keken da Yaya Dija ta saya min, don haka da na samu wannan kyauta, sai kekunan suka zama guda biyu. Na so ƙwarai in koma Markaz in sake shiga wani ajin daga cikin azuzuwan sana'o'in da ke wurin, in ƙara koyon wata sana'ar. Haiƙan bai yiwu ba, saboda karatun da nake yi a makarantar mai zurfi, karatu ne da ke buƙatar sadaukarwa mai yawa, ban da haka kuma ga larurar babana ta yawan rashin lafiya, don haka sai na haƙura. Tun da aka yaye mu a wurin koyon ɗinki na soma yin ɗinkina sosai a gida, sai matsalolin da suka danganci babu suka yi matuƙar yi min sauƙi. Ba na rasa na sabulun wanka ko wanki, ba na rasa na yin birek a makaranta, wani lokaci ma nakan raka babana asibiti ne ba tare da na shaida wa Yaya Dija ba, balle in je ina jiran abin da za ta ba mu. Wannan shi ne abin da ya fi komai faranta min raina. Shekaru 3 ne yau tun bayan faruwar abin da ya faru tsakanina da Mubarak. Cikin shekarun nan kuwa na yi abubuwa masu yawa, wanda kasancewata a yau ni ɗin ƙwararriyar tela ce ta gani ta faɗa a kuma kwaikwaya, ni ɗin kuma gwanar girki ce saboda na koma makarantar Markaz na sake shiga ajin koyon girki, nau'o'in shi kuma malamaina na Markaz irin su Malama Hindu da Basma waɗanda suka yi matuƙar shaƙuwa a dalilin kulawar da suka nuna a kaina, sun yi min taimako mai ƙarfi, wanda a dalilin shi na samu shiga exam center da ke kusa da Markaz ɗin, na samu rubuta jarrabawar da na samu mallakar takardar shaidar gama karatun sakandire, inda na samu kiredit guda 4 da pass 2, saura F9. A ɓangaren da nake ganin kamar na yi nasara kenan. A ɗayan ɓangaren kuwa ina nan kamar yadda dama nake. Aure ya gagara babu kuma yanda ban yi ba in yi shi hakan bai yiwu ba. Zan iya cewa gara ma da da yanzu. A lokacin da kuka san ni samarin sukan ɗan zo wurin aurena, ba sa tsayawa a yi saboda wasu dalilai. To a yanzu babu wani da wani wanda zai ce wannan saurayina ne. Mutanen unguwarmu tun suna nuna ni suna yin bayani a kaina, zuciyata tana lissafi ta ƙaryata maganar tasu, har na haƙura na fita harkarsu, na bar su su faɗi duk abin da suka ga dama. Tun ban kama maganar mutane irin su Yakumbo Halima da suke faɗin, cikin biyu dai akwai abu ɗaya, ko dai an yi min sihiri ne ko kuma ma aljani ne ya aure ni, ya hana ni yin aure. Har na soma shiga ruɗani ina tambayar kaina, to mene ne matsalata? Tuni dai na daina yin ƙawaye don na gaji da aurar da su da ake yi, ana bari na a wannan lokacin. In har ina da wata ƙawa to kekena ne da kuma ɗinkina, sai ko kwalliyar da nake yi don kuwa ba sai an gaya min ni da kaina na san mu'amalar da na yi da malamaina na Markaz irin su Malama Hindu da Basma ya koya min abubuwa iri-iri da suka danganci mace, kwalliya, kamewa, mutunta kai, iyaka dai har yanzu hakan bai sa na samu mijin da ya tsaya ya aure ni ba. Su ma kamar Yaya Dija sukan ce min, wai lokacin auren nawa ne bai zo ba, sai in yi murmushi kawai in yi shiru cikin zuciyata kuwa tambayar kaina nake yi, ko yaushe ne lokacin oho? Saboda a wannan lokacin har na gaji na soma tambayar kaina, to ko ma dai ni ɗin ina cikin matan nan ne da ba a halitta musu mazan aure ba, don ina ƙin yarda in yi amfani da abubuwan da Yakumbo Halima take bani, in yi amfani da su na farin jini da wai maganin sihiri da kullum take zargin wai Mubarak ne ya yi min. In yi murmushi in ce mata, Mubarak bai ma yarda da irin waɗannan abubuwan ba Yakumbo, shi fa ɗan boko ne ma digiri 2 ne da shi, ya ma sake komawa karatun shi don neman yaushe zai zauna yana irin waɗannan abubuwan. Sai ta ja tsaki bayan ta galla min uban harara, ta ce ai sai ki yi, dama in kana son mutum ai ba ka iya ganin laifin shi. In ce mata ba haka ba ne Yakumbo, ai ni yanzu ba na son Mubarak, abin da na sani ne kawai nake gaya miki. Ta ce to ba ki san komai ba. In ce mata to na yarda. A wannan lokacin ta kai ma ina zama in yi kuka in share hawayena, tun ina yi ni kaɗai har ta kai ma ina yi a gaban Yaya Dija.
Mene ne matsalar da ta hana ni yin aure? Ba ni da fasali ne? Ta girgiza kai, a'a kina da shi daidai gwargwado. Ba ni da tsafta ne? Ta sake cewa a'a kina da ita, kin kuma iya kwalliya, kina kuma da kamun kai da natsuwa. Ga shi kin yi karatunki kina ma kai, tunda har yanzu kina yi, to amma lokacin auren bai zo ba. Maryam, mijin naki ne bai zo ba, don haka ba ni da yanda zan yi, sai dai in yi ta ba ki haƙuri in kuma ƙara roƙonki ki ƙara tsare mutuncinki. Komai zai wuce har ki ga kina bayar da labarin al'amarin. Ni dai na san duk waɗanda ya yi dace da samun babbar mata mai alkhairori iri-iri in yi murmushi in ce, Yaya Dije kenan. Kina dai gaya min hakan ne kawai don in ji sanyi a raina. Ita da kanta Yaya Dije duk da irin waɗannan kalaman sanyaya zuciyar da take yi min, ta sha gaya min cewar rashin aurena ya katse mata baccinta, ya gusar mata da nishaɗinta, ya sanya ta ta ji zuciyarta ta ƙuntata. Don haka mu yi ta istighfari muna roƙon gafarar Ubangiji. In ce mata to, wata ran kuma in ɗan zolaye ta in ce mata ba kin ce zai wuce ba? Ta yi maza ta ce kamar yanzu kuwa in har muna raye to za mu shaida wucewar shi. Yaya Dija ya ce a wurina da ta zame min uwa ita nake kallo a matsayin uwa, saboda duk abin da take yi min, yi take yi da iyakacin iyawarta. Tana da 'ya'ya da maza da mata, amma ba ta haɗa su da ni ba. Na sha jin matan gidansu suna cewa ai ita wai ƙanwarta ta fiye mata kowa, tunda ita kaɗai ke gare ta, ba kuma za ta sake 'yar uwa irin ta ba tunda uwar da za ta haifar mata wata ba ta nan. Waɗannan kalaman ne suka sa zuciyata yarda da Yaya Dija ba ta haɗa ni da kowa ba a ayyukanta ne a kaina, shi ya sa ni ma ba na wasa da ita. Duk abin da ta ce min to kawai nake cewa, ba na yi mata musu. Ina zaune a ɗaki ina yankan kayan da nake nufin ɗinkawa a wannan satin, wanda na ankon wani biki da za a yi ne a unguwar su Yaya Dija aka kawo min. Ina yankan cikin natsuwa da kwanciyar hankali, saboda daga ni har ɗakin nawa tsaf muke sai ƙamshi muke yi. Ba na tunanin komai cikin raina, aikina kawai nake yi. Sanda Asabe ta yi sallama ta shigo cikin ɗakin, ashe kina ciki? Na ce eh Asabe kin zo ne? Ta ce min ina kwana. Ina amsawa ina matuƙar jin tausayinta. Gaba ɗaya ta canza ko rigar nono a wannan lokacin na ganiyar ƙuruciya ba ta iya sakawa. Tsaftarta duk ta ƙare. Kullum ka ganta gara jiya da yau. Ba ita ba ba 'ya'yanta ba. Kullum yanzu sai ta zo gida, kullum kuma da matsalar da za ka ji tana faɗi. Baba Lantana ta yi ta daina shiga ɗakina tana gaishe ni ta ƙi dainawa. Ban sani ba ta canza hali ne ko kuma sule biyun da nake baiwa 'ya'yanta in za su tafi ne ya hana ta dainawa. Oho. A wannan lokacin wanda bai yi wa Asabe sani na haƙiƙa ba, ba zai ganta ya gane ta ba. Ga ƙarni da take yawo a ciki. Kin fito daga ɗakin ƙanwar uwar taki ne? Ban ji abin da ta ce mata ba na ci gaba da aikina ina istighfari kan yawan damuwar da nake yi a kan rashin aurena. Na yi imani da in yi aure irin wanda Asabe ta yi gara ma ina zaune a gida, gaban iyayena cikin hayyacina da rufin asirina. Tunda ba cewa aka yi in ba a yi auren ba ba za a samu rahama ba, sai dai in ba a yi aikin neman rahamar ba. Ba kuma raina auren Asaben na yi ba ya sa na faɗi haka tunda na san darajar aure yawa ne da shi. Ko ban yi shi ba kuma na karanta shi a ganewa kawai a yanda ƙa'idar auren yake da bayanin shi da aka yi a tsari iri ne wanda auren Asabe kai tafiya zai yi wuya ƙwarai in har ana samun ladar da ake nema ɗin. Kullum a cikin ƙorafi ake, a zagi miji a zagi kishiya, a gaya mata irin tsiyar da za ta je ta yi wa mijin. Ni kuwa ina zaune gaban iyayena cikin rufin asiri, ina addinina daidai gwargwado ina neman ilimi, ina sana'ata ina kyautata wa mahaifina gwargwadon iyawata. A wannan lokacin, banda sutura da hidimomin shi har rumfa na yi mishi, sabuwa ciki da falo. Kayan shi suna can ciki shi da Sallau suna wuri ɗaya. Sallau kuma yana iyakacin ƙoƙarin shi kullum baban nawa ya yi min addu'a yana sa min albarka. Na ƙara kallon al'amarin Asabe da aurenta, wanda da ni aka so a tura cikin wannan wahalar, Ubangiji ya tsare ni. Kullum a cikin tashin hankali da miji ake, kishiya kuma ta kama ta ta yi mata dukan tsiya. Ta kai ma Baba Lantana da kanta ta yi ɗamara, ta je har gidan na Lamu wai za ta rama wa Asabe dukan da matar shi ke yi mata. Ban san yadda aka yi ba sai na ga ta dawo kaca-kaca da kamar rayuwar addini a gidan nasu. To da komai ma da sauƙi to babu. Daga tsakar gida na soma jiyo wata magana da ta katse min maganar zucin da nake yi, saboda an fara ɗaga murya ana yin ta sama-sama alamar rayuka sun fara hassala. To ba kya cewa ya sake ki?
Ke wacce irin sakarya ce? Yaya za a ce miji ne zai auna maka hatsi abincin da ba zai ishe ka ba, babu kuɗin cefane babu komai, sai abin da kishiya ta baka. Sannan in abincin bai isa ba sai a ce kai ne ka rasa, wannan wane irin zalunci ne? Sannan in dare ya yi ya zo ya faɗa miki da yunwar da komai ba dama ki ƙi yarda da shi. Ke ko irin 'yar turjiya da yangar nan da mata ke yi a rarrashe su a yi musu abin da suke so ba ki iya ba. Ai rufe ni da duka yake yi yana ganin alamar zan yi mishi tawaye, sai kawai ya tashi ya zauna ya yi ta jibgata da duka, wai ladar hatsin shi da na wuni ina ci. Baba Lantana ta yi shiru kamar yadda Asaben ma ta taya ta yin shiru.
Jimawa can na ji ta ja wani mummunan tsaki da bai da daɗin ji kafin daga baya ta bi shi da faɗin, kai na Lami dai tsinanne ne. Shi ne na ce to ko zan ce ya sake ni ne kawai. Da sauri ta miƙe ta ce ya sake ni mana, tun yaushe nake gaya miki hakan. Ta ɗan rage murya kaɗan ta ce to amma fa ba zai yarda in bar mishi wannan yaron a can ba. Ya ce wai zaunawa yake yi na barin gidan shi ma zai bari. Wannan dai ya yarda nashi ne tunda yana kama da 'ya'yan shi, amma shi wannan ai bai ga ta inda ya ɗauko shi ba. Shi ne na ce ko zan kawo miki shi ne kawai in bar miki shi wannan ɗin. Wahalar da nake sha ta yi min yawa. Kajin ma fa da yake bani fiƙarsu yana bani sisi ina samun na sabulu yanzu ta hana shi bani ko kwabo. Wai ni da nake kashe da kunne in ji abin da Baba Lantana za ta faɗi kan kawo mata ɗan da Asabe ta ce za ta yi sai na ji ta hassala ta daka mata tsawa. Ke bar ni haka da wannan mugun alkaba'irin naki sakarya kawai shashasha mara zuciya. A ce mutum bai da wani aiki sai na bayar da mugun labari. Ki ɗauko yaro ki kawo min ya zama duk tattakar da ya yi miki a banza kenan ko me? Wannan yaro ai dole ne ya girma a gidan shi, ladan surukutar ki da ya yi ya mai da ke wata yamutsatsiyar tsohuwa, tsinannen mutum kawai. Na ce oh ta kacame tsakanin siriki da sirika. Ina zaune kan kekena ina ɗinkin kayan da na gama yankawa zuciyata tana tunanin al'amarina. Irin ƙoƙarin da Baba Lantana ta yi na ganin ta sa babana ya baiwa Alhaji na Lami aurena, duk da ta fi kowa sanin shi da duk wani al'amarin shi. Tunda tun a lokacin ta sha gaya min cewar in dai matar na Lami tana nan a yanda ta santa ai za ta yi mata maganina. To ga shi abin bai yo kaina ba sai ya faɗa a kan 'yarta. Nan take na tuna da karin maganar Hausawa da ke cewa wai mugunta fitsarin fako, in ka yi sai ya dawo maka kanka. Kwalliya mai kyau ne a ranar da na yi nufin kai wa masu kayan kayansu. Doguwar riga na sanya har ƙasa ta farar atamfa da aka yi wa ratsi da ƙananan fulawoyi koraye da bulu. Saman rigar na yi shi a matse, yayin da na yi wa tsakiyar yankan umbrella ya sauka har ƙasa. Ɗankwalin yadin atamfar ne a kaina na yi ɗauri mai kyau sosai, na sanya 'yan kunne ƙanana, na yafa farin gyale madaidaici a kafaɗata. To masu saurare, bari mu.